Wasallam yana daga cikin mafi girman hanyoyin neman kusanci zuwa ga Allah, yana daga cikin mafi girman ayyukan da'a. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so ne wanda ake so ka gabatar da shi akan soyayyar kanka da kanka. Ka fi son manzon Allah da kanka, wannan wajibi ne. Ka fi son manzon Allah da iyayenka, wannan wajibi ne. Ka fi son manzon Allah da 'ya'yanka, wannan dole ne. Ka fi son manzon Allah da mutanen duniya baki ɗaya, wannan wajibi ne. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Anas dan Malik, yarda Allah ya tabbata gare shi, yana cewa ɗayan ku ba zai yi imani ba har sai na kasance ni na fi soyuwa a gare shi fiye da iyayensa da 'ya'yansa, fiye da mahaifinsa da ɗansa da mutanen duniya baki ɗaya. Ta yaya manzon Allah ba zai samu wannan matsayi na soyayya ba, alhali shi ne shugaban 'ya'yan Annabi Adamu baki ɗaya, shi ne shugaban halittu baki ɗaya, shi ne abin koyin talikai gaba ɗaya, shi ne wanda Allah ya aiko shi domin ya zama rahama ga duniya, shi ne wanda Allah ya aiko shi domin ya shiryar da mutane zuwa ga tafarkin sama daidaici da kuma addinin sa miƙaƙƙe? Manzon Allah sallallahu ya isar da wannan aiki da Allah ya aiko shi da shi, ya isar da saƙonsa, ya sauke amana da take kansa, ya yi wa al'ummansa nasiha iya nasiha, ya yi ƙoƙari a cikin hanyar Allah irin yadda ya dace, har sai da mutuwa ta zo ta same shi. Ya ku ‘yan uwa masu imani, a yayin da ya kasance kowace da'awa da mutum zai yi, dole wannan da'awar tana buƙatar dalili, dalilin da zai yi nuni zuwa ga gaskiyar wannan da'awa tashi. Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole ga dukkan wanda ya da'awarsa ya ce shi masoyi manzon Allah ne, ya yi wa kansa wannan da'awar, to ya tabbatar da alamomi da dalilai da hujjoji da suke nuni zuwa ga gaskiyar wannan soyayyar da tabbatuwar wannan soyayyar a cikin zuciyarsa da kuma wannan gaskatuwarta. Yana daga cikin wato mafi girman hanyoyi da mutum zai bayyana soyayyarsa ga manzon Allah, a tabbatar da cewa shi masoyin manzon Allah ne, a ga yana bin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana bin shiryar manzon Allah a ibadarsa da ɗabi'unsa da ayyukansa da wato da mu'amalolinsa gaba ɗaya. A ga ya lazumci hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga ya yi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Allah ta'ala ya bayar da umarni game da hakan a cikin Alkur'ani, ya ce wa manzansa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Qul, ka gaya wa mutanenka, ka gaya wa al'ummarka, idan kun kasance kuna son Allah da gaske, kuna son manzon Allah da gaske, to ku bi ni, in ji manzon Allah. Ma'ana ku zo ku bi manzon Allah, in kun yi hakan, yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah kuma ya gafarta muku zunubanku. Babbar alamar da ake gane son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine biyayya. A ga suturanka, a ga ibadarka gaba ɗaya, mu'amalarka, ɗabi'unka, komai kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ita ce babbar alama, ba wai saba masa ba da kirkirar abubuwan da bai zo da shi ba. Wannan ayar, ya ku ƴan uwa masu imani, aya ce da take yin hukunci akan dukkan wanda ya da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da yayi aiki da shiriyarsa ba, ba tare da yayi riƙo da sunnarsa ba, ba tare da ya lazumci hanyar manzon Allah ba, cewa wannan da'awar tashi da'awa ce ta ƙarya, har sai ya bi manzon Allah. Alamar soyayya biyayya, alamar soyayya shine biyayya a cikin maganganunka da ayyukanka da ɗabi'unka da halayyarka, a ga sun dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce alamar soyayya. Ya ku masu imani, daga cikin alamomi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawan ambatonsa. A samu mutum yana yawan ambaton manzon Allah. Ba inda zaka samu ana yawan ambaton manzon Allah sai a majalisan da ake karanta hadisan manzon Allah, a majalisan da ake karanta Bukhari, ake karanta Muslim, ake karanta littattafan hadisi. Nan zaka ji ana yawan ambatonsa, ana yawan yi masa salati. Wannan yana daga cikin alamar son manzon Allah, domin Allah ya ɗaukaka sha'aninsa, ya ɗaukaka matsayinsa, ya ɗaukaka ambatonsa. Ba za a ambace shi ba, wato ba a ambaton Allah a gurere, musamman a mukamai, manya-manyan mukamai, face sai kaji an ambaci manzon Allah tare da shi, musamman a manya-manyan mukamai, mafi darajar mukamai, kamar lokacin kiran sallah. In aka ce ashhadu an la ilaha illallah, za a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. A wajen tada ikama, a wajen tahiya da sauran manya-manyan mukamai, Mafiya darajar mukamai, in aka ambaci Allah sai ka ji an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka ambatonsa. Yana daga cikin alamar son manzon Allah a ji kana yawan ambatonsa, kana karanta hadisansa, kana yawan yi masa salati. Yana daga cikin wato yawaita ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kasancewa ne ta hanyar ambaton wato manaqib ɗinsa, matsayinsa, da ambaton shama'il ɗinsa, siffofinsa, da ambaton ɗabi'unsa da halayyarsa, da ambaton ladubbansa masu falala, da ambaton tarihinsa wanda yake cike da ƙanshi, da kuma yawan ambaton sunnarsa da aiki da ita. Kula da wa'annan abubuwa, a karance su, a san su, sannan a kwaɗaitu game da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da yawan yi masa salati da sallama a duk lokacin da aka ambace shi. Wannan shine abin da ake nufi da yawan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yawan karanta hadisansa da siransa da tarihinsa da sunnarsa da ƙoƙarin koyi da shi da yawan yi masa salati da sallama. Wannan shine ma'anar yawan ambaton manzon Allah. Ya ku ƴan uwa musulmi, yana daga cikin alamomin son manzon Allah da dalilai da suke nuna son manzon Allah shine son ganinsa. Mutum ya zama yana son ganin manzon Allah, ya kwaɗaitu kwaɗaituwa mai tsanani game da son ganin manzon Allah. A ina za ka gan shi? Sai in ka je aljanna ka haɗu da shi. Sai ka je aljanna. Ya za a yi ka je aljanna? Sai ka bi shi, ka yi masa ɗa'a, ka yi masa biyayya, sannan ka je aljanna. Ka yawaita masa salati, sannan ka kasance tare da shi a cikin aljanna. Hadisi ya tabbata sahihi Muslim, hadisin Abi Huraira, manzo Allah yana cewa: "Min ashaddi ummati li hubban", daga cikin mafiya tsananin soyayya a gare ni a cikin al'ummata, nasun, wa'insu mutane ne, yakununa ba'di, da za su kasance daga bayana, yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗayansu zai burin ina ma ya ganni, ko da zai sadaukar da dukiyarsa da iyalansa gaba ɗaya dan ya ganni. In aka ce ka sadaukar da iyalanka, ka sadaukar da dukiyarka gaba ɗaya dan ya ga manzon Allah, ya yarda ya haka. Wannan shine alamar son manzon Allah, son ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan soyayyar, ya ku bayan Allah, ta son ganin manzon Allah, ita take haifarwa wannan masoyin azama ta gaskiya, dagiya ta gaskiya, da kuma kulawa mai ƙarfi game da bin sunnarsa, don ya san sai ya yi haka zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma zauna tare da shi. Wannan son ganin manzon Allah shi zai lazumta wa mutum bin hanyar manzon Allah da kuma bin wato koyi da shi tare da kyautatawa, wanda wannan ne zai haifar wa duk wanda ya haka ya kasance tare da manzon Allah, ya kuma gan shi, ya kasance tare da shi a cikin aljanna. Allah ya ba mu wannan damar ta zama tare da manzon Allah a cikin aljanna. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin alamar son manzon Allah da dalilai da suke nuna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, son wanda manzon Allah yake so da kuma kin wanda manzon Allah yake ki, da kuma son abin da manzon Allah yake so da kuma kin abin da manzon Allah yake ki. Son waɗanda manzon Allah yake so cikin mutane, wanda duk ya tabbata manzon Allah yana son suka so su, wanda ya tabbata manzon Allah yana kin su ka ki su. Son abin da manzon Allah yake so su ne na ayyuka da halayya da ladubba da ɗabi'u da sauransu, da kuma ƙin abin da manzon Allah yake ƙi na ayyuka da halayya da ɗabi'u da sauran abubuwa irin wannan. Wannan yana daga cikin alamar son manzon Allah: ka so abin da manzon Allah yake so, ka ƙi abin da manzon Allah yake ƙi. Ka so waɗanda manzon Allah yake so, ka ƙi waɗanda manzon Allah yake ƙi. Amma a same ka wanda manzon Allah yake ƙin su kaman kafirai da mushrikai su ne masoyanka, wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba alamar son manzon Allah ba ne. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin alamar son manzon Allah shine jin tsoron guluwi, zurfafawa da wuce gona da iri a wajen nuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don manzon Allah yayi hani game da wannan, ya tsoratar game da wannan tsoratarwa mai tsanani a cikin hadisai masu yawa. Wuce gona da iri wajen nuna da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yayi hani game da wannan. Imam al-Hakim ya fitar da hadisi a Mustadrak ɗinsa, hadisin Yahya bin Sa'id, yana cewa mun kasance a gurin Ali bin al-Husaini, Ali dan Husaini, Husaini dan Ali, Ali kuma surukin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mijin na Fatima, sahabi wanda muka sani da Sayyidina Ali. Muna gurin Husaini, jikan Ali kenan, sai waɗansu mutane daga cikin Kufa suka zo. To mutanen Kufa suna daga cikin waɗanda suke nuna Soyayya ga Ahlul Baiti da soyayya ga manzon Allah irin wadda ta wuce iyaka. To sai shi jikan manzon Allah sallallahu alaihi yake musu gargaɗi akan wannan, ya ce: "Ya ahlal Iraqi, ahibbuna hubbal Islam." Yace: "Ya ku mutanen Iraki, ku so mu so na musulunci, ba irin son abin da ku kuka fahimta shine soyayya shi za ku nuna a matsayin soyayya gare mu ba. A'a, ku so mu so na musulunci." Ashe son ma akwai yadda musulunci ya tsara a yi shi, ba yadda kake so zaka nuna shi ba. Yace ku so mu so na musulunci. Me yasa? Yace: "Sami'tu abi yaqulu", na ji babana Husaini yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tarfa'uni fawqa qadri, kada ku ɗaukaka ni sama da matsayina, ma'ana ku akai shi matsayin Allah. Kar ku ɗaukaka manzon Allah sama da matsayin da Allah ya ajiye shi. Akwai wanda suke cewa da Allah da manzon Allah duka ɗaya ne, ba wani bambanci. To kaga wannan guluwi ne wajen nuna soyayya. Yace kada ku ɗaga ni sama da matsayina, fa inna Allah attakhazani abdan qabla an yattakhazani nabiyya, qabla an yattakhizani nabiyya. Allah ya riƙe ni a matsayin bawa kafin ya riƙe ni a matsayin annabi. In za ku yabe ni, ku yabe ni da irin abin da Allah yake yabo na, ku ce bawan Allah, manzon Allah. Shine mafi girman yabo da zaka yi wa manzon Allah. Ba wata kalma da zaka faɗa wa manzon Allah wadda yabanta ya fi ka ce masa bawan Allah, manzon Allah. Duk abin da zaka faɗa to bai kai wannan matsayi ba. Duk abin da zaka faɗa da niyyar yabon manzon Allah to bai kai wannan ba, domin da shi Allah yake yabonsa a cikin Alkur'ani. Mu lura da faɗin wannan jikan manzon Allah da ya ce ahibbuna hubbal Islam, ku so mu so na musulunci, so wanda musulunci ya tsara, irin soyayyar da musulunci ya shata maka, ba irin son da kai ka tsara wanda shi ne alama ta son manzon Allah ba. Irin wannan soyayyar ita ce soyayyar da take amfani ga mai ita, so irin na musulunci. Amma so irin na masu wuce iyaka wanda suke jajabo abubuwa na bid'o'i da banna da sunan soyayya, to wannan so ne da yake cutarwa, baya amfanarwa. So ne da yake nesantar da mutum, baya kusanto da shi zuwa ga manzon Allah. So ne da yake nesantar da mutum daga Allah, baya kusantar da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Zaka mu ji tsoron guluwi da dukkanin surorinsa da dukkanin kalolinsa, mu kwaɗaitu game da biyayya ga shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da lazimtar sunnarsa da kuma nisantar bid'o'i da abubuwa na son zuciya. Ya ku bayan Allah, mu sani soyayya wani kambe ne na sarauta da yake kan masu imani, da ake ɗora shi a kawukan masu imani. Wani kambe ne, wani rawani ne na sarauta, wani matsayi ne na girma da ɗaukaka. Soyayyar manzan Allah wani girma ne na ɗaukaka ba wanda ba kowa Allah yake bawa shi ba. Wata babbar alama ce wadda mutum zai yi tuciya ya yi alfahari da ita ga dukkan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa gamdakatar ya samu soyayyar manzan Allah a cikin zuciyarsa. Amma haihata haihata har abada wannan soyayyar nuna ta ya kasance ta hanyar aikata bid'o'i, ta hanyar aikata abubuwa da aka kirkira, ta hanyar aikata wasu raye-raye da kaɗe-kaɗe da wake-wake wanda Allah bai saukar da dalili a kansu ba, da sunan nuna soyayyar manzon Allah ko da da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba ɗan mazan jiya wanda su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukake su, ya ba su girman matsayi, ya ba su makami mai girma na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk duniya ba wanda yake sahabban manzon Allah son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su suka so shi so irin na musulunci, so mafi kyau, mafi ado, mafi kwalliya. Amma ba a taɓa ganin wani daga cikinsu ya aikata irin wa'annan ahwal da aka samu yau wa'insu suna aikatawa, da wa'annan a'mal al-khati'a, ayyuka na kurakurai da aka samu wa'insu suna aikatawa da sunan son manzon Allah, ba a samu suna aikata wannan ba. Ayyukan da an kirkire su ne bayan wucewar karnin wa'annan sahabban da karnin da ya biyo bayan su da wanda ya biyo bayan su, aka kirkiri wa'annan ayyukan da sunan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka mu ji tsoro ya ku bayan Allah daga dukkan wani abu da za a kira shi bid'a, ko da ko masu yin shi sun kira shi ko sun yi shi da nufin nuna soyayyar manzon Allah, mu mu kaucewa wannan abu, mu yi abin da shi manzon Allah ya koya mana. Domin nuna son manzon Allah abu ne mai kyau, nuna son manzon Allah abu ne mai kyau, manufa ce mai kyau. Ka nuna kana son manzon Allah manufa ce mai kyau, amma baya kasancewa sai ta hanyar abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana nuna soyayyar ne Da irin abin da musulunci ya tsara, domin dukkan wani aikin da bai kasance a kan shiriyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, dukkan aikin da bai kasance a kan hanyar manzon Allah mai kakkiya ba, to abin mayarwa ne ga wanda ya aikata shi. Ko da ko ya aikata shi da riya, bayyana son manzon Allah, za a mayar masa da wannan aikin, ba za a karɓe shi ba, domin bai yi shi bisa koyarwar manzon Allah ba. Yana daga cikin abin da mutane suke aikatawa a yau a wa'annan kwanaki da nufin nuna soyayyar manzon Allah, aikata bukukuwa na raya bukin zagayowar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da abubuwan da mutane suke aikatawa a watan Rajab na nuna zagayowar daren lailatul, wato daren Isra'i da Mi'raji, da wani irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa da mutane suka riƙe su a matsayin idi, suka mayar da shi a matsayin wasu abubuwa na bukukuwa, wasu al'amurra wanda sahabban manzon Allah ba su aikata ba, wanda sun fi mu gaskiyar son manzon Allah don mun sallama ba su aikata ba, wanda suka biyo bayan su tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'in, wanda ake yin su da nufin ko da niyyar ko da da'awar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wa'annan ba su aikata su ba. Wannan shi yake nuna mana cewa inda yin hakan abu ne wanda ya dace da musulunci, to da sun riga mu aikatawa. Inda alama ce ta son manzon Allah kamar yadda muke faɗa, to da sun fi mu son sa, da su za su riga mu nunawa. Amma kasancewar ba su yi ba, wannan shi yake nuna mana ba shi ne hanyar da ake nuna son manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa maɗaukaka ya arzikta mu gaba ɗaya da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, soyayya ta gaskiya, soyayya irin wadda ta dace da musulunci. Allah kuma ya haɗa mu da shi a cikin aljannarsa, aljannar ni'ima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.